Yanzu haka dai Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya rubuta wa Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano takarda inda ya buƙaci a samar masa da tsaro na musamman gabanin gudanar da bukukuwan Sallah Babba. Buƙatar tana ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 10 ga watan Yunin shekara ta 2024 mai ɗauke da sa hannun wani sakatare mai zaman kansa ga sarkin. Wannan kafa dai ta tuna cewa a ranar Talata Mai Martaba Sarkin ya gayyaci ɗaukacin hakimai da sarakunan gargajiya a jihar domin gudanar da taron gargajiya da ake gudanarwa domin tunawa da bukukuwan Sallah. A cewar wasiƙar da 'yan jarida suka samu a ranar Laraba, Sarkin ya gode wa 'yan sanda kan tabbatar da zaman lafiya a jihar, biyo bayan rikicin da ya ɓullo bayan dawo da Sarki Lamiɗo Sunusi kan karagar mulki. Wasiƙar tana ɗauke da cewa Mai Martaba ya umarce ni da in nemi tsaro na musamman domin gudanar da bukukuwan Sallah a Kano, wanda zai fara daga ranar Lahadi 16 ga watan Yunin shekara ta 2024 zuwa Alhamis 20 ga watan Yunin 2024. Dukkan bukukuwan za su gudana ne a ƙaramar fadar sarki ta Nasarawa da ke Kano. Waɗannan bukukuwa manya ne na al'adu da na addini wanda ke jan hankalin ɗimbin mahalarta da 'yan kallo daga ciki da wajen garin Kano. Dangane da muhimmancin wanzar da zaman lafiya da tsaro a yayin wannan bukukuwa, muna neman goyon baya da taimakon hukumarku mai girma domin samun nasarar gudanar da bukukuwan cikin kwanciyar hankali.